Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya bada labarin wani yaro da ya riƙe wannan addu'a yana karanta ta: "Allahumma kfinihim bima shi'it." Allah ka kare ni daga gare su da abun da ka so. Duk lokacin da aka yi niyan halakar da shi, in ya karanta sai abokanan gaban su faɗi su mutu. Wannan hadithin mun san shi, hadithi ne mai tsawo na amanna bi rabbil ghulam, wanda aka yi wani yaro ƙarami, kana fi man kana qablakum, wani yaro wanda aka samu wani sarki yake da wani ɗan sihiri da ya tsufe kusan mutuwa, sai ya ce sarkin ya kawo wani yaro da za a koya masa sihiri ya zama zai ci gaba da yi. Yaro aka zaɓi wani yaro aka haɗa shi da ɗan sihiri. Kullum ya fito a gidan iyayensa zuwa wurin ɗan sihiri, sai ya ci karo da wani malami na addini, sai yana karantar da shi tauhidi gabanin ya je wajen ɗan sihiri, kuma ya nuna masa yadda ake ɓata tauhidi. Ai kissan na da tsawo, ba sai na yi maimaita ba. Har da ya kai matakin da wata ran yaron ya fito, aka samu katuwar dabba ta tara hanya, mutane ta hana su wucewa. Sai ya ce, "Ya Allah, yau zan roki Allah, idan har malamin nan ne yake kan gaskiya ba ɗan sihiri ba," ya ce, "ya Allah, wannan tsakuwa da zan ɗauka na jefi dabbar, daga na jefa Allah ka sa ta mutu." Ya ɗauki tsakuwa ya jefi dabba, sai dabbar ta mutu. Sai ya tabbatar da malamin da ke kira ga tauhidi shine akan gaskiya ba ɗan sihiri ba. Har ya kai matakin da ya fara warkar da marasa lafiya da makafi da kutare da sauransu. Har sarki ya ce masa, ya ga wani bafajansa idansa ya warke, shi sarkin yana da awar shi Allah ne. Ya ce bafajin, "Ya aka idan ka ya warke?" Sai ya ce, "Allah ya warkar da ni." Ya ce, "A kana da wani Allah ne ba ni ba?" Hadithin iya Sahihu Muslim, hadisi na 3005. "Kana da wani Allah ba ni ba ne?" Ya ce, "Eh, akwai Allah na kuma Allahnka, mahalicci na mahaliccinka." Sarki ya sa aka yi ta mar azaba, har ya sa a je a zo da, ya bayyana tona asirin yaron da ya warkar da shi. Aka zo da yaro, shi ma aka yi ta masa azaba. Ya zo shi, shi kuma ya ce malam wane ne. Aka kamo malamin. Har ya kai matakin da sarki ya ce ko yaron ya bar aƙidarsa ko a halakar da shi. Wannan aƙida ita ce kaɗai ta Allah. Na'am. Yaro bai bari ba, aka ɗauke shi aka je kan dutse da shi. Aka ce a hau kan dutse a mar barazana, ko ya bar wannan Allah ɗayan ko a jeho shi ya mutu. Suna hawa da shi kan dutse, shine yaron ya ce, "Allahumma kfinihim bima shi'it." Yana faɗa, duk fadawan da suka haura da shi da sojoji da sauransu da 'yan sanda. Subhanallah, akwai 'yan sanda a nan fa, ku ya shikenan sai suka faɗo suka mutu. Sai shi kuma maimakon ya gudu sai ya dawo wajen sarki. Sai ce, "Ina mutane suka tafi da kai, to jami'an tsaron nan?" Sai ya ce, "To ai mahalicci na ya gama mun da su." Aka yi haka ɗaya, aka yi na biyu, duka in ka kula dai muhallu shahid cewa yake "Allahumma kfinihim bima shi'it." Daga ya faɗa sai Allah ta'ala ya kare. Kar ka ruɗe, duk jarraba da ka gani a gidanka, ko ɗan fashi ya shigo, riƙe wannan addu'a ka gani. Waɗannan addu'o'i din idan kana da yaƙini akai ka riƙe, wallahi alazim zaka ga aya ta Allah subhanahu wa ta'ala, zaka ga aya mai girma. Amma in muna addu'a mu riƙa yi da yaƙini, ko kokonto kada ka riƙa yi. Duk yadda maki ya kai girman ƙiyayya da gaba da ƙulla sharri, wallahi bai fi ƙarfin Allah ba. Tun da bai fi ƙarfin Allah ba, a cikin sakan ɗaya Allah zai maka maganinsa. Allahumma kfinihim bima shi'it. Ka riƙe ta. Duk wanda ya tunkare ka zai cutar da kai, take karanta ta, kaga abin mamaki. Ka karanta kana mai imani da Allah zai iya maganinsa, ga yadda Allah zai maganinsa. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allahumma kfinihim bima shi'it. Hadisin Suhaibur Rumi ko Suhaib bin Sinan ar-Rumi a wajen Imam Muslim, hadisi na 3005.